Barka da zuwa channel na Murta Jalingo. Sabbin zuwa channel ɗin su danna mana subscribe, kana su danna mana alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin Nuruddin kashi na 13. Ki bari idan ya sake tafiya sai su je. Ba dan ranta ya so ba ta bar gidan tana fushi. Sai kuma ɗora kai tsaye. Kwance yake akan ɗaya daga cikin kujerun da aka ƙawata falon nasa da su. Tun bayan dawowarsa sam baya cikin natsuwarsa. Tabbas lokaci yayi da dole ko baya so zai bayyana wa Nana da Mina gaskiya. Amma kuma ta yaya, ta ina zai soma? Tabbas ya sani gagarumar rigima ce a gabansa. Ya shafa jan fuskarsa haɗi da lumshe idanunsa. Ji yayi an kwanto jikinsa. Kiss ya manna mata akan labbanta da ta kai akan nasa ba tare da ya buɗe idanunsa ba ya ce, "Har kin dawo wajen barkan?" "Eh," ta bashi amsa tana mai ƙara shigewa jikinsa. Cikin sanyin murya da damuwa ta ce, "Love, bebin Ahmad kyakkyawa kamar su bani ita." Buɗe idanunsa yayi yana kallon fuskar ta ya ce, "Insha Allah ke ma naki suna tafe." Ni jikina ya fara sanyi, shekara 3 fa da aurenmu, amma ko batan wata ban taɓa yi ba fa. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Tashi ya zauna tare da ƙara janyo ta jikinsa ya rungume, ya ɗago fuskarta suna kallon juna ya ce, "Mina, bawa baya fiddare da samun abin da yake nema a wajen Ubangiji. Dukkanmu muna addu'a, kuma insha Allah addu'ar mu ta karɓu, domin koyaushe muna tawassali da Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Dukan abin da ka roƙa ta ƙofar ma'aiki karɓaɓɓiya ne a wajen Allah, ke dai ki kasance mai yaƙini a duk sanda kike addu'a." Girgiza kai ta yi tana murmushi, tabbas da damuwa ta dawo gidan tun bayan ganin 'yar abokinsa Ahmad, amma maganganunsa sun sanya mata natsuwa a zuciyarta. Kwance ta same ta tana bacci, Suhaima ta kai mata dundu a baya, a firgice ta tashi tana susa bayanta. "Kai Suhaima, daga zuwa sai duka?" Suhaima ta dalla mata harara tana faɗin, "Abin da ma yafi duka sai na maki. Ƙarfe nawa muka yi? Za ki zo mu tafi gidan yaya Ahmad." Hamma na ta yi tana miƙa ta ce, 12 mana, ai kuma bata yi ba ko? 12 kuma sai dai ta dare, yanzu azahar ma ta yi. Na yi jiran ki har na gaji, kuma ina ta kiran wayarki baki ɗaga ba. Saukowa ta yi daga kan gadon, tana faɗin, "Yi haƙuri don Allah, ina fitowa daga wanka na ga ƙarfe 10 ne kawai na yi kwanciya ta. Bari na shirya, idan mun ci abinci sai mu tafi. Ni a ƙoshi nake, ki dai shirya ɗin." "Oke," ta shiga banɗaki. Nuruddin da Ahmad suna zaune a falon gidan. Ahmad ya ce, "Wallahi Nuruddin, ba ƙaramar rigima ce kake ƙoƙarin kunnowa kanka ba. Ina tausayin ka. A duk lokacin da Mina da Nana suka gano gaskiyar waye kai a tsakanin su biyu, sai an tafka ƙaramin yaƙi." Ajiyar zuciya Nuruddin ya yi kafin ya ce, "Damuwar da nake ciki ba za ta misaltu ba Ahmad. Mina na da tsananin kishi fiye da tunani. Bare kuma idan har ta jina na ƙanwarta muke tare. Ban san irin tashin hankalin da zan fuskanta daga gare ta ba. Amma duk da hakan na fi jin fargaba akan Nana, wacce nake da tabbacin da zarar ta gane ni ɗin mijin yayarta ce, komai zai iya faruwa, ciki kuwa har da bari na, wanda hakan da nake tunawa ba ƙaramin damuwa nake ji ba." Cikin damuwa Ahmad ya ce, "Shi yasa na so tun farkon aurenka da Mina ka haƙura da Nana a zauna lafiya, amma ka ƙi. Idan har na haƙura da ita, to nayayya da son da nake narke a cikin zuciyata. Ka manta da Hausawa sun ce idan so cuta ne, haƙuri maganinsa ne? Ba abin da addu'a ta bari fa Nuruddin." Shigowar Aisha matar Ahmad ne ya katse masu firar, tana riƙe da bebinta, cikin fara'a suka gaisa. Nuruddin ya karɓi bebin yana faɗin, "My baby, Mina ta koma gida tana santinki." Aisha ta zauna gefe kusa da Ahmad tana dariya ta ce, "Ai kuwa kam, tunda ta zo rungume take da ita, tana faɗin mu bata ita, na ce ai dama ‘yarta ce." Cikin murmushi ya ce, "Hakan ta ce min ai, abokina wai wani suna za a sa mata ne?" Ahmad ya ce, "Kai ne uban ɗiya ai, don haka kai za mu tambaya sunanta." Cike da farin ciki Nuruddin ya kalli Ahmad yana faɗin, "Da gaske ni ne zan raɗa mata suna?" Ahmad ya gyaɗa masa kai cikin nuna masa tabbaci. Nan take cikin farin ciki ya mata huɗuba da Nana Khadija. Bayan ya mata huɗuba, ya ɗago ya kalli Ahmad ya ce, "Nana Khadija suna mai asali, suna mai tarihi. Allah ya sa ta yi kwaikwayo da halayen Sayyida Nana Khadija." Aisha ta ce amin saboda ‘yarta Sayyida Nana Fadima. Ahmad ya yi dariya yana faɗin, "Amin, wato an samu Nana. Za ka yi bayani ne mutumina, ni dai babu ruwana, hakan dai ka kai tunaninka." Nuruddin ya faɗa yana murmushi. Sallamar su Suhaima ce ta sa gaba ɗayansu suka mayar da kallonsu ga ƙofar shigowa. Suhaima ce a gaba, Nana bayanta, idanun Nuruddin suka faɗa cikin na Nana. Ji yayi hanjin cikinsa sun hautsi ne, shikenan ta faru ta ƙare, an yi wa mai zane ɗaya sata.
Kallon kallo aka shiga yi tsakanin Nana da Nuruddin. Fuskar ta na nuna tsantsan mamakin ganinsa a gidan, yayin da shi kuma tsoro ne shimfiɗe akan fuskarsa. Ahmad a ransa ya ce, ko ba a faɗa ba, ya san wannan ce Nana, domin ba zai manta ganin farko da ya mata ba, zuwan su zance wajen Mina. Kawar da idanunta ta yi daga kansa, muryar Suhaima ta jiyo tana faɗin, "Wai mene kin wani tsayawa?" Zuciyarta na bugawa fat fat, ta ƙarasa shiga falon. Ƙasa yayi da idanunsa, ya ɗauki wayarsa yana dannawa, yana basarwa, sai dai fa zuciyarsa kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito saboda fargaba. Bayan sun zauna Suhaima ta ce, "Yaya, ashe kana nan? Dama kuwa ina so na ganka. A hanya nake faɗa wa Nana za mu biya gida wajenka. Ina alƙawa?" Ya katse ta yana faɗin, "To a kusarkin magana, daga zuwa ko gaisuwa babu, sai zuba kamar 'ya'yan kishiya." Shagube fuska ta yi, bata ce da shi komai ba. Ta kai hannu ta karɓe bebin da take hannun shi. "Masha Allah, anti baby kyakkyawa, kamar ba ke da ya Ahmad kuka haife ta ba." Aisha ta harare ta tana faɗin, "Saboda bamu da kyau ko?" Tana dariya ta ce, "A'a, ni dai ban faɗa ba. Allah ya raya bisa sunna. Ina wunin ku, yaya?" Ahmad ya ce, "Sai yanzu kika san da zaman mu ko?" "Ya haƙuri yaya Ahmad, murnar baby ce ta sha'afar da ni." Nana san bata tare da su, ta faɗa duniyar tunani. Tambayar kanta take, waye Nuruddin? Sanin ta gida ɗaya suka yi magana da Suhaima za su tafi idan sun bar gidan yaya Ahmad, wato gidan yaya Mina. To me ya alakar yayarta da Nuruddin ɗinta? Gaba ɗaya ta shiga ruɗu har ta kasa ɓoye hakan a ranta. Suhaima ta ya fita ta tana faɗin, "Ke, wai me haka? Gaba ɗaya kin yi wani iri?" Girgiza kanta kawai ta yi, da ƙyar ta iya buɗe baki ta gaishe su. Aisha ta amsa cikin fara'a ta ce, "Yau da baby ta janyo ki gidan nan ko Nana?" Cikin murmushin ƙarfin hali ta ce, "A'a yaya Aisha, dama ina da niyyar zuwa." Ta karɓi bebin tana faɗin, "Masha Allah." Nuruddin ya miƙe tsaye yana faɗin, "Ya kamata mu tafi ko?" "Haka ne, Aisha, idan na fita zan biya ta gida, zan ba wa Anwar kuɗi, sai ki kira shi, ki faɗa masa duk abin da zai siyo. Kin san ni da mantuwa." "To shikenan, insha Allah zan kira shi. Soja, a gaida Mina, ka faɗa mata ta fazo da wuri gobe." Riƙe kansa yayi da ya ji ya sara masa. Shikenan, ta ƙarasa buɗe komai, zuciyar Nana ta ƙarasa tsinkewa, wani irin tashin hankali ya ziyarce ta. Nuruddin ɗinta shine mijin yayarta Mina? Kai ina, ba zai yiwu ba, ko dai kama ce kawai. Suna fitowa Ahmad ya kalle shi, ya tuntsire da dariya, cikin dariya ya ce, "Gumi fa kake, haba mazaje, kar ka bada mazan fama, kai fa soja ne, da kake fita kana fafata yaƙi, yanzu kuma mace ce za ta tashi hankalinka har hakan, macen ma kuma ƙaramar yarinya? Ba za ka gane ba ne Ahmad, ina son Nana, ba zan iya jure rashinta ba. Na kuma tabbatar idan ta gane waye ni, zai yi matuƙar wahala ta amince ta aure ni." Tsagaita dariyar Ahmad ya yi, kafin daga bisani ya ce, "Zancen ta gane kam ai ta riga ta gane, kawai mafita za mu nema. Amma yanzu ya za ka yi idan ta ƙi yarda, kuma ya za ka yi da Mina idan har ta san gaskiyar zancen?" Nuruddin ya yi ajiyar zuciya kafin ya ce, "Ni kaina ba na ce ga abin da zan yi ba Ahmad. Abu ɗaya na sani, duk gurin ba zan bari na rasa Nana ba." Ahmad ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Insha Allah komai zai zo da sauƙi, mu dai yi addu'a. Yanzu ya za a yi ka fito min da Nana? Idan har na bari ta je gida, ganin ta zai yi min matuƙar wahala, ba za ta taɓa yarda mu haɗu ba." Ahmad ya ce, "Babbar magana, bari na kira Aisha mu gani ko za a yi sa'a ta fito, domin na fahimci ita kanta yarinyar ta shiga ruɗani." Komai Nuruddin ya kasa cewa, wayarsa ya ɗauka ya kira, jim kaɗan aka ɗaga. "Aisha, turo Nana, za a bata saƙon Mina." Yana gama faɗa ya tsinke kiran, yana mayar da wayarsa a aljihun wandonsa ya ce, "Ni zan tafi, sai mun haɗu an jima." Kai kawai Nuruddin ya iya ɗaga masa. Ahmad ya shiga motarsa ya fita. Suhaima ta ce, "Wai na lafiyarki kuwa? Na ga lafiya muka shigo, amma gaba ɗaya yanzu kin sauya, kin yi wani iri." "Kaina ne yake ciwo, dama tun kan mu fito faɗa maki ne kawai ban yi ba." Cikin tausayawa ta ce, "Ayya, sannu, Allah ya sawwaƙa." Aisha ta mata sannu tana faɗin, "Bari na ɗauko maki magani." Ta yunƙura ta tashi, kira ya shigo wayarta ta ɗaga. Bayan ta gama wayar ta faɗa wa Nana, ta sani ba wani saƙo, Nuruddin ne ke neman ta, ita kuma ba za ta ba. "Don Allah Suhaima, ki je ki karɓo." "Hmm, rufa ni ki saya, baki san halin yaya ba ne, tunda bai kira ni ba, wallahi ba zan je ya azamin faɗa ba. Ke dai daure kawai ki je." Za ta yi magana Aisha ta ce, "Ki daure ki je, kafin ki dawo na ɗauko maki maganin." Ba za ta iya mata musu ba, hakan yasa ta tashi ta fita, ba dan ranta ya so ba. Da ƙyar take iya ɗaga ƙafafunta domin duk sun yi sanyi, ji take kamar ba nata bane. Ta fito ba kowa a haraban gidan, ba kowa sai mota da ta gani a silo. Ta juya za ta koma, ya yi saurin fitowa. "My queen," ya kira sunanta can ƙasan maƙoshi, shi kansa bai da tabbacin ta ji.
Ta kalle shi da idanunta da suka sauya kala daga fari zuwa ja. Ta kawar da kanta tare da juyawa za ta tafi. Ya yi saurin shan gabanta, ya harɗe hannayensa waje ɗaya, cikin sanyin murya ya ce, "Don Allah ki tsaya mu yi magana, kin ji, my queen?" Kanta na ƙasa, ta bi ta gefensa za ta wuce. Ya riƙo hannunta, ta dinga kici-kicin ƙwace hannun tana kuka, tana faɗin, "Ni ka sake ni, ka sake ni." Ɗaukar ta yi cak ya ɗora a kafaɗarsa, ta dinga kai masa duka a bayansa tana wutsil-wutsil da ƙafafunta, tana ihun kuka ko gizo bai yi ba. Ya shiga mazaunin direba ya zaunar da ita akan kujerar mai zaman banza, sannan ya gyara zamansa, ya rufe ƙofar, ya yi wa motar key. Ƙoƙarin buɗewa take, sai dai ƙofar ta ƙi buɗewa saboda ya sa mata key. Mai gadi ya buɗe ƙofa ya fito. Mai gadi ya bi su da kallo yana faɗin, "To, ko lafiya? Yallaɓai dai na masa farin sani, ballantana na yi zaton ko sace 'yar mutane zai yi, amma idan ta yi wari jin ko meye za mu yi?" Ya ƙarasa maganar yana mai komawa wajen zamansa. Ta ɗora kafaɗanta akan kujera, ta duƙunƙune kamar dawo, sai kuka take. Tuƙi yake amma kusan rabin hankalinsa duk yana kanta. Kukanta yana matuƙar ɗaga masa hankali, sai da ya samu wajen da babu yawan jama'a, ya sauka daga kan hanya, ya yi fakin, ya juyo da kallonsa a kanta. Cikin damuwa ya ce, "Khadija, ki taimake ni, ki daina kukan nan, ki tsaya mu yi magana ta fahimta." Ɗago kanta ta yi, ta watsa masa wani irin kallo, tana faɗin, "Me za ka faɗa min? Kana da abin faɗa ne? Me yasa ka min haka? Me yasa? Me yasa?" Ta sake fashewa da kuka, bai da wani zaɓi da ya wuce janyo ta jikinsa, ba zai iya jurar jin kukanta ba. Ya janyo ta ya rungume ta a ƙirjinsa, ƙoƙarin ƙwatar kanta take, sai dai ta kasa. Ta dunƙule hannunta tana kai masa duka a ƙirjinsa da ya ƙoshi. Bai ce da ita komai ba, sai sake shigar da ita jikinsa da ya yi na tsawon mintuna. Tun tana dukansa tana kuka, har ta gaji ta daina dukan. A hankali ta daina kukan, sai ajiyar zuciya da kuma ƙunar da take ji a zuciyarta. Jinta da ya yi ta yi shiru, ya sa ya ɗago fuskarta suka haɗa idanu, ta dalla masa harara kamar idanunta za su zazzago. Duk da damuwar da yake ciki, hakan bai hana shi murmusawa ba. "Ba kya tsoron idanun su faɗo?" Ƙasa ta yi da idanunta tana faɗin, "Ni ka ƙyale ni, ka sake ni." "Shikenan, zan ƙyale ki, amma da sharaɗin za ki daina kukan. Idan kuma kika ƙi fin hakan ma zan maki." Ta murguɗa masa baki. "Shikenan, bar ki ga abin da zan maki, tunda har da murguɗin baki," ya faɗa yana ƙoƙarin janyo ta cikin sauri. Ta gauce tana faɗin, "Na ji." Gyara muryarsa yayi kafin ya ce, "Ki fahimce ni, my queen. Sanda muka haɗu har muka fara soyayya, sam ban san yayarki Mina ba. Ba sai na maimaita maki yanda aurena da Mina ya kasance ba. Kin san komai. Don haka ke na fara sani kafin ita. Har bayan aurena da Mina sam ban san kuna da alaƙa ba. Sai daga baya hankalina ya tashi sosai. Ina ganin shikenan na rasa ki. Da na yi bincike na sanya kuke da ita, aurena da ke bai haramta ba, sai na samu natsuwa. Duk da ina jin damuwa idan na tuna yanda daga ke har ita za ku ji lokacin da kuka san gaskiya." Ya ja numfashi ya furzar da ƙarfin ƙarfi, daga bisani ya ce, "Ki fahimce ni, my queen, kar ki haramta wa kanmu cikar muradinmu." Idanunta na zubar da hawaye masu zafi ta ce, "Da ka sani ka faɗa min mana tun bayan da ka sani. Yanzu yaya Mina za ta ji idan har ta san soyayya nake da mijinta? Ni kawai mu haƙura, ita ce Allah ya yi za ta zama matarka, ni ɗin babu rabon aure a tsakaninmu." Cikin tashin hankali ya ce, "Saboda me zaki ce haka? Akan wani dalili zaki haramta aurenmu bayan musulunci bai haramta ba?" "Ko da musulunci bai haramta ba, amma ai ana barin halak ko dan kunya. Yaya Mina ta nuna min soyayya, iyayenta sun min komai, sun mayar da ni ya, sun mantar da ni maraicin uba. Yaya Mina ta ɗauke ni ƙanwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Ta ya zan so mijin da take aure har na aure shi? Sam ba zai yiwu ba." Ta ƙarasa maganar tana gyaɗa kai da ci gaba da kuka. Zuciyarta zafi take mata irin wanda bata taɓa ji ba a rayuwarta. Ji take ina ma za ta mutu ta huta. "Kar ki wahalar da zukatanmu, Khadija. Kar ki haramta abin da Allah bai haramta mana ba. Komai muƙaddari ne. Allah ya yi miji ɗaya za ku aura, daga ke har ita. Ni ba zan aure ka ba. Daga yau ina so ka manta da duk wata alaƙar mu ta bayan Nuruddin. Ba zan taɓa auren mijin yayata Mina ba." Cikin tashin hankali ya ce, "Soyayyar mu fa? Idan ke kina jin za ki iya rabuwa da ni cikin sauƙi haka, Khadija, ni ba zan iya ba. Ba mu haɗu don mu rabu ba. Haka soyayyar mu ba irin wacce za a yi ta a barta ta zama tarihi ba ce. Insha Allah aure za mu yi. Ni kuma na ce ba zan aure ka ba, ba zan taɓa auren ka ba. Dole ne mu rabu, Nuruddin, dole mu rabu," ta faɗa cikin ƙaraji. Kifa kansa ya yi jikin starin motar tare da lumshe idanunsa, kunnuwansa suna sake maimaita masa kalmar. "Ni kuma na ce ba zan aure ka ba, ba zan taɓa auren ka ba.
Dole ne mu rabu Nuruddin, dole mu rabu. Dukan uku uku zuciyarsa ta shiga yi, tamkar za ta faso ƙirjinsa ta fito, sai kacaniyar buɗe motar ƙofar take, tana kuka, amma ta ƙi buɗewa. Ajiyar zuciya yayi tare da ɗago kansa daga kan starin, idanunsa sun yi jajir. Yi wa motar key yayi ba tare da ya ce da ita komai ba, ya bar wajen. Kai tsaye gida ya wuce da ita, ko parking ɗin ƙwarai bai yi ba, ya cire key ɗin da ya yi wa ƙofar. Da sauri ta buɗe ta fita. Yana kallon yadda ta shiga gida da sassarfa, ya saukar da ajiyar zuciya karo na ba adadi kafin ya ja motar ya bar gidan cikin wani irin yanayi marar misaltuwa. Cikin sa'a bata samu kowa falo ba, ta haura sama tana shiga ɗakinta ta faɗa kan gado tana ajiyar zuciya. Gaba ɗaya ji take ina ma Allah zai ɗauki ranta a daidai wannan lokacin, ko za ta huta da wannan azabar da take ji a zuciyarta. Nuruddin ɗinta shine mijin yaya Mina ɗinta? Wayyo Allah, na shiga uku. Allah ka sa na farka daga wannan mummunan mafarkin da nake. Suhaila ta yi ta damunta da kira, yanayin da take ciki ba za ta iya magana da kowa ba, hakan yasa ta tura mata saƙo. Ki yi haƙuri Suhaila, na dawo gida saboda wani uzuri. Tana tura mata ta kashe wayar gaba ɗaya tare da jefar da wayar, ta faɗi can cikin kusurwar gado. Nuruddin gabaki ɗaya ya kasa samun natsuwa tunda ya ajiye ta, kai tsaye gida ya koma ya rufe kansa. Mina tunda ta ga hakan ta san akwai abin da yake damunsa, sanin halinsa da ta yi na idan yana cikin ɓacin rai baya son kowa a kusa da shi, yasa bata je ba, sai dai sam ta kasa samun natsuwa. Duk yadda zai yi don samun yayi magana da Nana, hakan ya gagara, wayar ta a kashe. Ya yi tunanin zuwa gidan, sai dai kuma idan ya je mai zai ce da mutanen gidan dalilin zuwan nasa? Tashin hankalinsa jibi ne zai koma wajen aiki, baya so ya tafi ba tare da ya ganta ba. Mina ta shigo falon, zama ta yi kusa da shi tare da ɗora kanta akan kafaɗarsa. Cikin damuwa ta ce, "Love, me yake damunka? Kwana biyun nan gabaki ɗaya na rasa gane kanka, ko na maka laifi ne?" Gyara zaman sa ya sake janyo ta jikinsa, yana kallon ta ya ce, "Ki yi haƙuri, ba abin da kika yi mini, kawai dai yanayi ne, ina buƙatar addu'arki." Cikin ajiyar zuciya ta ce, "Ina roƙon Ubangiji Allah ya yaye ma dukan damuwarka saboda alfarmar fiyayyen halitta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Rungume ta yi jikinsa, yana faɗin, "Amin, na gode matata." Ya yi maganar cikin ƙoƙarin kawar da damuwar da ke zuciyarsa akan fuskarsa domin farin cikin matarsa. Kira ya shigo wayar Mina da ta sa caji, ta janye jikinta daga gare shi tana faɗin, "Ƙila Aisha ce take kira, ɗazun muna magana ta yi baƙi. Ok, ni ma fita zan yi, ina so na shiga wajen Baba Malam." Ya faɗa yana duba agogon da ke manne a kusurwar ɗakin. Kiss ta masa a goshi tare da yi masa addu'a Allah ya kiyaye. Kira ya sake shigowa ya ce, "Ki je ki ɗaga kiran, sai na dawo." Juyawa ta yi ta nufi wajen da wayar take, ya ɗauki hularsa da take ajiye a gefe ya sa, sannan ya ɗauki wayoyinsa da key ɗin mota. Inna lillahi, Nana kuma Hajiya? Ya kai ƙofa zai fita, kunnensa ya jiyo masa maganar Mina wacce ta sa hantarsa kaɗawa, ya tsaya cak, shi bai fita ba bai kuma juyo ba, yayin da zuciyarsa take dukan uku uku. Da sauri ta zo ta tsaya gabansa, tana faɗin, "Ka ji Nana bata da lafiya, an kwantar da ita asibiti." Lumshe idanunsa ya yi yayin da zuciyarsa take bugawa kamar za ta fashe saboda firgicin da ya shiga. Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Ki ɗauko mayafinki, mu je mu duba ta." Tunda suka shiga mota, sunan asibiti kawai ya iya tambayar ta, daga hakan bai sake cewa da ita komai ba. Tsaye yake gefen gadon da take a kwance, ana mata ƙarin ruwa, idanunta a rufe tana bacci, kasancewar an mata alluran bacci. Ya rungume hannayensa a ƙirji, kunnensa na akan bayanin Hajjiya da take yi wa Mina ta ce, "Ai mun ga tashin hankali wallahi, kwana biyu ta cika shiru-shiru da zaman ɗaki, to duk babu wanda ya yi tunanin wani abu, tun da kin san halinta, dama ba mai son hayaniya ba ce. Har mun kwanta ƙarfe 12n dare, daɗin ku ya ce ya manta ya siyo mata shawarma, dan kin santa da shawarma, ya ce na je na kai mata. Ina zuwa na same ta shemi a ƙasa, idanunta sun kakkafe, san babu alamar numfashi a tare da ita. A cikin daren ne muka zo asibiti." Cikin damuwa Mina ta ce, "To me likita ya ce yana damunta?" "Jininta ne ya hau sosai, amma alhamdulillah jikin da sauƙi ba kamar yadda muka kawo ta ba." Cikin zubar da hawaye da mamaki ta ce, "Hawan jini kuma Hajiya? Na ƙaramar yarinya da hawan jini? Akwai mamaki. To me yake damunta?" Kowa tunanin da yake kenan. Sai dai likitan ya ce ba lallai sai damuwa ne yake kawo ciwon hawan jini ba. Duk maganar da suke uffan bai ce da su ba. Ji yake zuciyarsa ta masa nauyi, ga wani irin zafi da yake ji, tana masa tamkar ana hura masa wuta. Ya sani ko me yasa munana shine sila. Gaba ɗaya ya ji ya tsani kansa. "Nura, kayi tsaye, ga kujera ka zauna." Hajiya ta yi maganar tana mai tura masa kujera. Boyayyar ajiyar zuciya yi kafin daga bisani ya ce, "Haba, ba komai, tafiya ma zan yi.
Allah ya bata lafiya. To amin, mun gode. Ya masu sallama ya bar asibitin cikin damuwa. Zaune suke cikin ofis ɗin da amininsa Dr. Ahmad, dukkansu sun yi zugum, kowa da kalar tunanin da yake. Ahmad ne ya kawar da shirin da faɗin, "Ni wallahi Nuruddin, lamarin nan naku yana da matuƙar rikitarwa, har sai mutum ya rasa mai zai ce. Akwai tausayi sosai. Na fahimci kamar yadda kake son Nana, ita ma tana son ka hakan." Ya yi shiru yana saukar da ajiyar zuciya karo na biyu kafin ya ce, "Ko mai Ahmad zai ce? Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta da yi mana comment da liking da kuma subscribing, sannan da share a group group naku. Muna matuƙar godiya. Kuma huta lafiya.